Akwai jita-jita mai ƙarfi cewar gwamnatin tarayya tana ciki, kuma an ka duba bayan da za a ce sojan sama da sojan ƙasa da 'yan sanda da SSS da sauran jami'an tsaro suna gadin mutum wanda a matsayin doka an cire shi. Wannan abu ne wanda yake bai kamata shugabanni, musamman a wannan matsayi na ƙasa, su je su sa hannayensu a cikin wannan abin da yake shafi fitina. Wannan abin da zai faru nake ganin shine an bar wuta tana ci. Waɗansu na cewa wannan za a ci 2027 da sarki. To duk biyar ɗin ma suna tare, haka aka yi zaɓe. Ai bisa ce da zaɓe. Su sun sani, mu mun sani, jama'a Kano sun sani, jama'ar Najeriya da ma duniya sun sani. Sun san wanda suka hura wuta, sun san wanda suke asa sata. Su suna ganin haka. Duk yanzu zancen da ake yi shine shekara ta 2027. Abin ƙaryar da ake musu kenan. Wannan ƙarya tana da haɗari. In ka je baka ma haɗiye ba wanda ka gutsuro ɗin, baka ma kai 2027 ɗin ba, kana hura fitina. Mutane suna cikin maganar rashin tsaro, ana kama mutane a kashe su, ana kama mutane kaza. Ka je ka ɗebi sojojin da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ya kamata su je su kare al'umma, su zauna lafiya, su yi noma da damunan nan. Ka je ana kare sarki, kuma sarkin nan ka san ba hurumin gwamnatin tarayya. Ni ma daga cikin hakimai ne, ma babana hakimi ne. Tun 1955 yake sarauta, sai da ya rasu shekara ta 2020, yau shekara kusan huɗu kenan. Ƙanina shi ne hakimi, ƙanina shi ne sarkin Kwankwaso. Ai muna cikin su. Kawai dai mu tsari ne namu wanda muke da wannan aƙida. Mu ba ma karɓar sarauta, ba wani title da zaka ba Kwankwaso. Malami ne Kano bai taɓa karɓar title. Amma abin da mu muke cewa a tsarinmu shi ne sarauta kake so, tafi ka je, kuma za mu taimake ka ka kai duk inda za ka je, ba rigima muke da mu. Mun san rusa sarki Kano guda ɗaya a Kano ba a yi shi da kyakkyawan niyya. Wa'annan sarakuna da aka sa su ba a sa su da kyakkyawan niyya ba. Kuma gwamnatin Kano ba cewa take yi wai za ta hana sarakuna a Rano ko a Ƙaraye ko a Gaya ko a ina ba. A'a, abin da ake cewa shine muna son guda ɗaya wanda yake zai taimaka, zai zo ya haɗa kanmu gaba. Yanzu gwamnatin tarayya ta kamata ta yi adalci, ta yi abin da ya dace, sai Allah ya taimake ta. Idan ba ta yi adalci ba, ita ta je ta kafa sarki biyu, wanda su ma a nan idan sarki ne su ba za su so a zo a dasa musu wani sarkin ba. Kuma abin da ka aikata shi za ka girba. Wannan abin da suke kansu zaci kawai kawai suna son su tada hankali ne a Kano. Waɗanda suke zuwa kusa da su maƙiyan Kano suna gaya musu ba abin da za a yi. Ba mamaki ba abin da za a yi, domin muna cewa kar a yi wuta. Amma akwai abin da ake cewa wutar daji. In ka bar wuta tana ci ko ka ajiye fetur kai tafiya ka kana zaton wani zai ƙone, sai ka ga wutar ta zo ta kama, sai dai ka ji ta a bantanka.